Sanarwar ta nuna gwamnatin Jigawar ta mallaki waɗannan kadarori ne tun a ranar 5 ga watan Mayun 1993 bayan cimma wata yarjejeniya tsakanin gwamnonin Kano da Jigawa, Alhaji Kabir Ibrahim Gaya da kuma takwaransa a wancan lokaci Ali Sa'ad Birnin Kudu. Sanarwar ta ƙara da cewa tun a baya gwamnatin ta yi ƙoƙarin shawo kan wannan matsala da wakilan gwamnatin baya, sai dai abin ya ci tura. Don haka sanarwar ta buƙaci hukumar EFCC da ta gudanar da bincike kan kadarorin da suke mallakinta tare da umartar jihar Kano da ta dawo musu da rukunin farko na gidajensu. Ga dai ƙarin bayanin da kwamishinan ayyuka na musamman na gwamnatin jihar Jigawa, Awar Sankara, ya yi wa Freedom Radio.
Wannan gidajen dai ga waɗanda muke cikin su mun bayar a rubuce, ga waɗanda kuma ba mu ne a cikin su ba. Ga filin nan da shi ma mun san namu ne, amma kuma mun ga kamar wasu ne a ciki ko wasu ne a custody yanzu akan wannan wajen. Sannan secondly, banda wannan sai muke magana akan cewa muna neman mu sani cewa a'a, wanda suke cikin wannan gidan ko wanda suka shiga, wani hurumi suke da shi na shiga, ko waye ba su, ko ta ya aka suka mallaka, ko me saka suke a cikin wannan wajen. Shine wanda muka rubuta wa dukka inda yake da alhakin ya bincika mana, ya bi mana hakkin mu, ya gano cewa ya aka su waɗanda suke cikin wannan gidan suka shiga cikin sa.
Haka zalika Sankara ya kuma yi ƙarin haske akan matakin da za su ɗauka na gaba.
Ito ko da mun san suwaye a ciki, ai ba za mu je, ai akwai tsari da ka'ida, akwai shari'a, akwai hukuma. Ba za mu je mu ce maka cewa wani eh taso fito, wannan wajen mu ne ko wannan filin mu ne, tashi ka bar wajen. Dole akwai tsari da ka'ida. Shine kuma wannan ita ce right channel da muka ɗauka na mu rubuta su mahukunta abin cewa su duba su gani cewa gashi wannan ga full tsari da ka'idanmu da takaddunmu da komai, wannan kayanmu ne, kadaranmu ce, ya aka yi wane yake ciki, ku bincika mana tunda a jihar ku ne.
Baya ga haka dai kwamishinan ya ce ba iya jihar Kano suka rubuta wannan koke ba, har da wasu jihohin da suke da tunanin suna da kadarori mallakin jihar. Daga cikin filayen da Jigawan ke fatan gwamnatin Kano ta dawo musu da su akwai filoti mai lamba 133 da ke unguwar Farm Center da kuma ƙarin wasu gidaje guda shida da suka haɗar da gida mai lamba 447 a unguwar Suleimani Crescent da mai lamba 897 da 891 da ke titin Maiduguri, sai gida mai lamba 827 a Sokoto Road da kuma mai lamba 874 a unguwar